ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Litinin. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 10 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, inda a yau za mu ci gaba da tafsirin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. Da fara daga nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنا تسحرون. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah qul fa anna tusharun. Allah ya ce, Qul, ka gaya musu, man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne mulkin komai yake a hannunsa, wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, shine yake bada kariya amma ba a iya kare wani daga gare shi. In kuntum ta'lamuna, in har kun sani, sai yaquluna lillah, Allah ce za su ce Allah ne, za su ce na Allah ne. To qul, ka ga, fa anna tusharun, ta yaya ne ake tafiya da hankalinku? Allah subhanahu wata'ala ya kafa wa kafirai hujjoji masu tabbatar da cewa shi kadai ne abin bauta, shi kadai ya cancanta a bauta masa. Sannan hujjoji masu tabbatar da cewa bayan mutuwa akwai tashi, Allah zai sake tashin bayansa, halittunsa bayan sun mutu, domin ya yi musu hisabi, ya yi musu sakayya akan ayyukansu. Wanda suka kyautata ayyukansu Allah ya musu kyakkyawan sakamako, wanda kuma suka munana ayyukansu su ga mummunan sakamako, wal iyazu billah. Waɗannan hujjoji guda uku na ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala duk ya faɗe su a sigar tambaya. Qul man rabbus samawati, qul man rabbul, qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Sai qul man rabbus samawati as-sab' wa rabbul arshil azim. Sai qul man bi yadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Dukkaninsu Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo waɗannan hujjoji a siga ta tambaya.
Wanda ƙarshen kowace tambaya kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗar ansar da za su faɗa tabbas. Duk za su ce waɗannan abubuwa duka mulkin Allah ne, tun daga mulkin ƙasa da abin da yake cikinta da sammai bakwai da al'arshi mai girma, sannan kuma da mulkin komai da komai, duk za su yarda cewa na Allah ne. To a ƙarshen kowace tambaya bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da ansa, yana yin dajiya da wata magana wadda za ta zama ta rufe wannan magana da wannan tambaya ko wannan ansar da aka bayar. Na farko ya ce afala tadhakkarun, na biyu kuma ya ce afala tattaqun, na uku kuma ya ce fa anna tusharun. To waɗannan ayoyi duka suna nuna mana cewa duka kafirai sun yarda da cewa Allah subhanahu wataala shine mahaliccin sama da ƙasa. Babu wani daga cikin kafirai wanda ya daidaita Allah subhanahu wataala da abubuwan da yake bauta, ya daidaita abin da yake haɗawa da Allah a zatin Ubangiji ko a aikinsa ko a sifarsa. Hatta majusawa as-sanawiyya waɗanda suke cewa alloli biyu ne, akwai Allahn haske akwai na duhu. Allahn haske shine ya halicci alheri, Allahn duhu kuma shine Allahn sharri. To ko su ba su daidaita cewa waɗannan alloli biyu da suke bautawa cewa daidai suke da Allah mahaliccin samai da ƙasa ba. Hakanan ahlut taslis waɗanda suke cewa Allah uku ne, ko su ba su yi da'awar cewa akwai wani mahaliccin sammai da ƙasa ba Allah ba. Hakanan waɗanda suke sabi'awa, as-sabi'una, waɗanda suke bautawa taurari, ko su ba su yi da'awar cewa akwai wani mahaliccin sammai da ƙasa ba Allah ba. Hakanan waɗanda suke bautawa gumaka da masu bautar kaburbura, dukkaninsu ba waɗanda suka yi da'awar cewa akwai wani mahaliccin sammai da ƙasa ba Allah ba. Don haka kafirai ko da sun sha bamban a kalar shirkar da suke yi wa Allah, amma sun haɗu gaba ɗaya akan cewa Allah shi kaɗai ne mahalicci. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu hujja da abin da kowa da kowa ya yarda da shi, shine kasancewar Ubangiji shi kaɗai ne mahalicci. To me yasa bayan yarda da cewa Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa, shine mai mulkin komai da komai, za ku ɗauki bauta ku miƙa ma wani ba Allah ba, ku riƙa bauta ma wani ba Allah ba, ku riƙa bauta ma wasu kuna cewa su za su cece ku a gurin Allah subhanahu wata'ala, tare da cewa kun yarda da Ubangiji subhanahu wata'ala ba ya da abokin tarayya a cikin rububiyya? To wanda ko yake shine Ubangiji mai cikakken iko, to ai shi ya cancanta a bautawa. To wannan ita ce hujjar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu. A ƙarshen kowace hujja Allah ya rufe da wata dajiya, afala tadhakkarun, afala tattaqun, fa anna tusharun. Afala tadhakkarun, ba za ku yi tunani ba, ba za ku ji tsoro, ba za ku kiyaye dokar Allah ba. Sannan fa anna tusharuna, ina ake tafiya da hankalinku? Wasu daga cikin malamai suka ce fuskar kawo wannan dajiya a ƙarshen kowace aya cikin ayoyin nan uku, ayar ta farko bayan Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa kafirai idan aka tambaye su wane ne ya halicci sama da ƙasa, ko wane ne ke da mulkin sammai, afwan, wane ne ke da mulkin ƙasa da abin da yake cikinta, to dukkaninsu za su tabbatar da cewa mahaliccin ƙasa da abin da yake cikinta da abin da yake kanta Allah ne. To idan suka tabbatar da wannan, sai a ce da su afala tadhakkarun, to ba za ku yi tunani ba, tunda har kun tabbatar da cewa shine yayi wannan halitta ta farko, me yasa ba za ku yarda da cewa zai iya halitta ta biyu ba? Walaqad alimtum an-nash'atu al-ula, la ce falawla tadhakkarun. Tunda har kun yarda da cewa halittar farko shi yayi ta, shi halicci sama, shi halicci ƙasa da abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya, to me yasa ba za ku yarda da cewa kuma shine zai sake halitta, ya sake dawo da halitta bayan mutuwa ba?
Sannan bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mustambaye su game da sammai guda bakwai da al'arshi mai girma, waɗanda su ne mafiya girman abin da ake gani na halittun Ubangiji subhanahu wataala, suka yarda kuma cewa waɗannan duka mulkin Allah ne subhanahu wataala. To idan kun yarda waɗannan abubuwa duka manya-manya da kuke gani a sammai har ma da al'arshi mai girma duka ƙarƙashin mulkin Allah suke, ta yaya ba za ku ji tsoron saba masa ba? Wanda yake da irin wannan ƙasaitaccen mulki, dan menene kuke da ƙarfin hali har da kuke iya saba masa? Shi yasa ce afala tattaqun, me yasa ba za ku yi takawa ba, ku guji saba wa Allah, ku tsaya ku bi dokar Allah subhanahu wataala? Sannan a karo na uku, bayan Allah subhanahu wataala ya yi musu tambaya game da malakutu kulli shay, mallakar dukkan wani abu, komai da komai, ƙarami da babba, da wanda ake gani da wanda ba a gani, duka kuma sun yarda cewa mulkin su gaba ɗaya na Allah ne. To kaga abin ya girmama, kuma sannan shine yake ba da kariya ga wanda ya ga dama, kuma babu wani wanda ya isa ya kare wani idan Allah subhanahu wata'ala ya nufi wani abu na cuta gare shi. In Allah ya nufe shi da ukubarsa, babu wanda zai iya kare shi. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Allah ce duk sanda Allah ya nufi wasu mutane da azaba, ai babu wanda zai iya tura wannan azabar ya dakatar da ita. To idan ya zanto har haka, wato Allah shine mai wannan sifa, kuma kun yarda da haka, amma kuma duk da haka ake yaudarar ku, kuna sawa Allah kishiya, kuna ɗaukar sifofin Allah kuna ba ma wani Allah, kuna bauta ga wani Allah, kuna yarda cewa wani Allah shi zai yi muku ba Allah ba, shi zai kare ku ba Allah ba. To kaga abin ya tsananta kenan, ya girmama. In dai har kun yarda da cewa shi ne yake da mulkin komai da komai, ƙarƙashin tasarrufinsa yake, shi yake sarrafa shi yadda yake so, shi yake yin abin da ya ga dama, kuma ba wanda ya isa ya hana shi yin wani abu in ya so. Amma duk da haka kuma kuke ɗaukan bautar Allah ku ba wani Allah, to kaga abin ya wuce hankali, kuma ya nuna cewa ba ma kwa tare da hankalinku. Shi yasa ya ce fa anna tusharun, ina yake tafiya da hankalinku? Wato Allah subhanahu wataala ya kwatanta su da waɗanda suka zanto ma sun rasa hankalinsu, har ma ba za su iya bambance abu mai kyau ba da wanda ba shi da kyau, ba za su iya bambance abin da zai amfane su ba da abin da zai cutar da su, saboda sun rasa hankali. Ubangiji ya tunatar da su wannan, tare da cewa sun yarda shi ne ya halicci Allah, ya halicci komai da komai, kowa da komai. To wannan shine hikimar Ubangiji subhanahu wataala ya nanata waɗannan abubuwa a wannan dajiya sau uku a ƙarshen kowace aya. An yi amfani da kalmar as-sihr domin as-sihr yana nufin tafiyar da hankalin mutum ya riƙa kallon abu ba yadda yake ba. An ce an masa sihiri, shikenan an tafiyar da hankalinsa, abubuwa zai riƙa ganin su ba daidai ba. Yasa ce fa anna tusharun, ina ke tafiyar da hankalinku kuke zama kamar waɗanda aka yi wa sihiri, ba kwa iya bambance gaskiya da ƙarya, ba kwa iya bambance daidai da abin da ba daidai ba, ba za ku iya bambance abin da zai amfane ku ba da abin da ba zai amfane ku ba. Sannan sai Allah ya ce bal atainahum bil haqqi, a'a ba haka ba ne, bal ba haka ba ne. Waccan magana da suke faɗa in hadha illa asatirul awwalin, wannan magana ba haka take ba. Maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu, alqur'ani da yake karanta musu, da wa'azi da yake musu, da maganar da yake gaya musu ta cewa akwai ranar tashin alkiyama, akwai ranar ƙarshe, za a tashi, za a musu hisabi, suke ganin cewa wannan tatsuniya ce ba gaskiya ba. Shine Allah ce bal abun ba haka yake ba, atainahum bil haqqi, mun zo musu ne da gaskiya. Saboda haka abin da ake gaya musu ɗin nan na cewa za a tashe su bayan sun mutu, ko kuma a'a Allah shi kadai ya cancanta a bautawa, wannan gaskiya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi to daga Allah ne. Shi yasa a nan ya ce bal atainahum bil haqqi, Allah ya nuna shi ya zo da ita da gaskiyar, saboda shi ne ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan sako.
Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na addini koyarwa ce ta Ubangijinsa, kuma umarni ne da hani daga Ubangijinsa. Wa innahum lakadibuna, kuma lalle su maƙaryata ne. Magana da suke cewa in hadha illa asatirul awwalin, ƙarya ce kawai suke surfawa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da gaskiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, abin da Alqur'ani ya zo da shi na tauhidi, da tabbatar da kadaitar Allah subhanahu wataala da cancantar abauta masa, kada abauta ba wani ba shi ba. Sannan sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riƙi ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilah, ba wani abun bauta tare da shi. Idan da kuwa haka ne, la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da kowane abun bauta ya keɓanta da abin da ya halitta, wala ala ba'dhum ala ba'd, kuma da sashin su yayi rinjaye akan sashi. Subhanallahi amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah ga barin abin da suke sifanta shi da shi. Bayan Allah subhanahu wataala ya gama kafa hujja akan kadaitakarsa da waɗancan hujjoji guda bakwai da suka gabata, ya tabbatar da cewa lalle shi kadai ne ya cancanci a bauta masa, kuma shi ne yake da cikakken iko, yake da cikakkiyar ƙudura, yana iya dawo da halitta bayan mutuwarsu. Bayan ya tabbatar da wannan, sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kafa hujja akan kore masa ababen tarayya. Tunda shi kadai ne Allah, kuma hujjoji ne sun tabbatar da wannan cewa shi kadai ne abin bauta, to ba zai yiwu ba kuma a ce yana da ababen tarayya a sama ko a ƙasa. Allah ce mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riƙi ɗa ba, Allah bai riƙi ɗa ba. Wato babu wani ɗa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya riƙa wanda da baya daga baya ya same shi. Al-ittikhadh yana nufin bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya zama Allahnsa ko yana Allahnsa, kuma daga baya ya zo ya riƙi abu. Shi yasa aka ce ba ma ce bai haihu ba, sai aka ce bai riƙi ɗa ba. Kaga shi ɗan zai zo ne bayan samuwar duk ɗa yana zuwa bayan samuwar uba, samuwar ɗa tana zuwa bayan samuwar uba. Aga shi wanda za a ce ɗan Allah ne, ma'ana ya zo bayan samuwar Allah, kaga kenan fararre ne, yana da farko kenan. Shi ko Allah ai bai da farko. Aka yi amfani kuma da alwalad, kalmar walad, dan maza da mata duk su shiga ciki, saboda kalmar walad da Larabci tana nufin maza ko mata. Shi yasa Allah ce yusikumullahu fi auladikum, sannan ya ce lizzakari mithlu hazzil unsayayni. Saboda kalmar walad a Larabci tana ɗaukan ma'anar namiji, tana ɗaukan ma'anar mace, duka biyun suna shiga ƙarƙashin kalmar walad. Sau aka ce mattakhadha Allahu min walad, masu cewa Allah subhanahu wataala yana da ƴaƴa mazaje, kamar masu cewa Annabi Isa ko Uzairu ƴaƴan Allah ne, to Ubangiji subhanahu wataala ya ƙaryata wannan. Haka nan masu cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne mata, to su ma Allah ya ƙaryata wannan. Saboda haka Ubangiji bai riƙi wani ɗa ba, maza ne ko mata ne, duka bai da wannan. Kuma ɗabi'arsa ta Ubangiji ta Allah, idan har ya zama shi ne Allah, ya sifantu da sifa ta ilahiya, yake da cikakkiyar rububiyya, ba zai buƙaci ɗa ba. Domin abin da zai sa mutum ya buƙaci ɗa, ko dai san ya bar baya, ce yana son ya bar baya, to shi Ubangiji ai baya da baya. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Saboda haka Ubangiji yana nan, saboda baya buƙatar wani wanda zai bari, wanda za a riƙa ganin shi ana tunawa da shi, kamar yadda mu 'yan adam mukan so mu haifi 'ya'ya saboda a riƙa tunawa da mu ko da babu mu. Mukan so 'ya'yanmu su yi 'ya'ya, mu samu jikoki saboda a daɗe ana tunawa da mu, a daɗe ana. To Allah baya buƙatar wannan, saboda huwa al-awwal wal akhir, farkon sa baya da farko, ƙarshen sa baya da ƙarshe. Saboda haka dan in wannan ce za ta sa a riƙi da Allah baya buƙatar ɗa. In kuma mutum zai riƙi ɗa ne, mutum yana riƙe ɗa ne don ya ce ga wani abu nashi daga gare shi yake, wato ya ji cewa ya mallaki wani abu nasa ne, ana nunawa ana cewa wannan ɗanka ne, ce eh ɗana ne, ɗana ne. Ko in yana bayani ya ce yanzu ‘'ya'yana kaza, wato ya mallaki ‘'ya'ya kaza, kamar da zai ce gidaje na kaza, motoci na kaza, Dawakai na kaza, shanu na kaza. Yana tutiya da wani abu da ya mallaka, saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam da Allah subhanahu wataala ya halicce shi da ita, fitra ce cewa ya mallaki wani abu. Saboda haka in ya zanto bai samu ɗa ba, zai ga cewa ya rasa wani abin da ya kamata a ce ya mallaka. To Ubangiji subhanahu wataala kun yarda cewa man biyadihi malakutu kulli shay'in, cewa shi yake da mulkin komai, shi da yake da mulku samawati wal ard, shi ne mai mallakar sama da ƙasa da abin da yake cikinta. Da haka komai da komai nashi ne. Saboda haka kaga shi ba zai buƙaci wai ya samu ɗa ba saboda ya alfaharin cewa ya mallaki ɗa. Yau duk wani wanda yake a doron ƙasa ko a cikin samaniya ko a ma'ina yake, bawan Allah ne, bayansa ne, halittarsa ne, shi yake da iko da su. Saboda haka kaga in wannan ce za ta sa a buƙaci mallakar ɗa, Allah baya buƙatar ya mallaki ɗa. In kuma saboda mukan buƙaci mu samu ‘'ya'ya saboda su taimaka mana lokacin da muka tsufa, muka yi rauni, muke buƙatar waɗanda za su tallafa mana cikin lamuranmu, za a so a ce mutum yana da wannan da zai taimake shi. To Ubangiji subhanahu wata'ala babu wani rauni tare da shi, ba zai buƙaci taimakon kowa ba, baya buƙatar Allah, baya buƙatar wani taimaka masa. Inda zai buƙaci taimako zai zama gajiyayye, to da ba zai zama Allah ba, da ba zai zama Allah ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala baya buƙatar wannan, baya buƙatar mu'in mai taimaka masa ko da zai agaza masa. Don haka dukkan wasu dalilai da zai sa a buƙaci 'ya'ya, Allah baya tare da waɗannan dalilai, baya tare da waɗannan larurorin da za su sa a mallaki ɗa. Allah baya da wannan. Shi yasa ce mattakhadha Allahu min walad, bai riƙi ɗa ba. Duk da cewa yawancin masu shirka da Allah subhanahu wataala su ne wanda suke bautar wani abu ba Allah ba, ba wanda suke cewa Allah yana da 'ya'ya ba. Masu cewa Allah yana da 'ya'ya kaɗan ne. Ko a cikin Larabawa waɗanda suke bautawa wasu gumaka suna cewa mala'iku suke bautawa banatul lahi, ba duka ba ne. Masu bautar gumakan suna cewa bana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, su suka fi yawa masu bautar gumaka, ba masu bautar mala'iku ba. Sannan a cikin al'ummomin da suka gabata waɗanda suka bauta ma wasu ba Allah ba, yawancinsu suna bauta gumaka ne ko su bauta ma wasu al'ajramus samawiyya, su bauta wa rana ko wata ko taurari. Amma duk da haka Ubangiji subhanahu wata'ala anan sai maimakon ya kore sharik sai ya kore alwalad. Saboda kore walad, korewa Allah ya korewa kansa ɗa, ya haɗa ya game kore dukkan wani abokin tarayya, dukkan wani abokin tarayya. Saboda shi wanda za a haifa zai ga cewa, za a ga cewa ai tunda Allah ne ya haife shi to shi ma Allah ne. Tunda duk abin da ya fito daga wani jinsi shi ma wannan jinsin ne, duk abin da mutum ya haifa shi ma mutum ne, duk abin da dabba ta haifa dabba ne. Saboda haka kasancewarsa ya wani ɓangare ne na Allah yadda suke faɗa, kaga shi ma zai zama Allah ne. Saboda haka ya zama Allah ne, ya zama abokin tarayya. To Ubangiji subhanahu wataala ya kore dukkan wata irin tarayya da shi idan har ya kore cewa yana da 'ya'ya waɗanda za su iya zama abokan tarayyarsa. Wa ma kana ma'ahu min ilah, sannan ba shi da wani abokin abin bauta tare da shi. Wannan shine nafiyu sharik, babu wani abin bauta tare da shi. Ubangiji subhanahu wataala shi kadai ne wanda ya cancanci a bauta masa, domin shi kadai ne ya halitta. Duka abin da suke halittu na ƙasa da sama duk bayansa ne, halittarsa ne, don haka shi kadai ya kamata a bauta masa. Sai Allah ce, sannan Allah ce idan la zahaba kullu ilahi bima khalaq, inda a ce akwai abin bauta banda Allah ko tare da Allah, to da kowane abin bauta ya keɓanta da abin da ya halitta. Kaga wannan shine ita ce hujjar cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Amma sai aka gabatar da hujjar, aka gabatar da natijar, shine mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah. Wannan ita ce natijar, shine abin da ake kira al-matlub. Al-matlub ko an-natija takan zo ne bayan dalili. Bayan ka kawo dalili, dalili sai ya haifar da abin da kake so ka kafa wa dalili akai, shine natija da ƙarshe. To amma anan sai aka gabatar da al-matlub Akan dalili, saboda me? Saboda a nuna maka cewa wannan abu ne wanda yake a fili, a bayyane yake, ko ba a baka dalili ba ya kamata hankalinka ya baka wannan cewa mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Aka fara gabatar da abinda ya kamata a ce shi aka jinkirta a ambato, shine natijar aka fara gabatar da ita don a nuna maka cewa abu ne a fili Allah bai riƙiɗa ba, abu ne a bayyane, baya buƙatar ma sai an gaya maka wata hujja ka fahimci cewa Allah ba shi da abokin tarayya a bautarsa. Sannan a nan za mu ga an gabatar da korewa Allah ɗa, sannan kuma aka kore masa sharik. Mattakhadha Allahu min waladin, sannan aka ce wa ma kana ma'ahu min ilah. Mattakhadha Allahu min waladin, korewa Allah ɗa kenan. Wa ma kana ma'ahu min ilah, ba shi da wani abin bauta tare da shi, wannan kore masa abokin tarayya. Sai aka fara kore masa ɗa, sannan kuma aka fara kore abokin tarayya. Saboda ababen da wasu suke bautawa suna cewa mala'iku, shubhar su tafi ƙarfi akan waɗanda suke bautawa gumaka misali, suke bautawa duwatsu. Waɗanda suke bautawa mala'iku kaga ba a gansu ba ma, balle a ga cewa ai ba allolin bane, ba a gansu ba, ballantana a ga alamomin da suke nuna cewa su ba Allah bane. Da haka shubhar su sai tafi ƙarfi. Ba su cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne misali, ko da su ce wasu annabawa 'ya'yan Allah ne, kamar da su ce Annabi Isa ɗan Allah ne ko Uzairu ɗan Allah ne. Waɗannan suna da wata shubha da take da ƙarfi ga waɗanda ake faɗa ma wannan maganar. Saɓanin waɗanda za su bauta wa gumaka, duwar watsu, shubha su ba ta da ƙarfi. To shi yasa sai aka fara kore alwalad, aka fara kore abin da ya shafi 'ya'ya, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya kore abokin tarayya. Allah ce idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da a ce akwai wani abun bauta tare da Allah, da kowane abun bauta ya kadaita, ya keɓanta da abin da ya halitta. Saboda haka idan ya zanto abun bauta ba ɗaya bane, alloli ba Allah ba ɗaya bane, akwai alloli da yawa, kamar masu cewa uku ne misali, ce Allah uku ne. To kaga shikenan wani sai ya tafi da ƙasa ya zama ita ce tashi, da ƙasa wa man fiha sune nashi. Wani kuma Allah ya ce to shi kuma sama da abin da yake ciki sune nashi. Wani kuma ya ce abin da yake tsakanin sama da ƙasa sune nashi. Shikenan sai a yi wa duniyar a yaga, a kacaccala ta, kowa ya ja nashi ya ce ga iya nashi. To ka gaya min yadda za a yi rayuwa ta tafi. Na ƙasa suna buƙatar abin da yake sama, na sama suna buƙatar ƙasa. Don haka kowanne halitta daga cikin halittun nan kowanne akwai buƙatar da yake da ita zuwa ɗan uwansa. To da aka yi wa, in aka yi wa duniyar ayaga, halittar gaba ɗaya alkawun aka yi masa ayaga, kowanne Allah ya tafi da nashi, to kaga barna ce za ta samu, don komai zai lalace. Mu nan da muke ƙasa muna buƙatar hasken rana, muna buƙatar ruwan sama, muna buƙatar waye, muna buƙatar waye, to kuma ba a hannun Allah mu suke ba. To kaga rayuwar mu kuma sai ta shiga hatsari, ba za ta tafi daidai ba. To shi yasa a wani guri Allah ya ce a cikin wannan surar, suratul anbiya afwan, da muka wuce a baya, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, da akwai wasu abubuwan bauta a cikin sabbai da ƙasa ba Allah ba, la fasadata, da sabbai da ƙasa din sun ɓaci, da sun lalace, sun ruguce. Shi yasa as-Sa'di yake cewa i'tabir bish-shamsi wal qamari wal kawakib ath-thabitati, kai la'akari da rana da wata da sauran taurari waɗanda suke athabita da suke tsaye, wasayyara da taurari da suke gudu. Fa innaha mudh khuliqat wa hiya tajri ala nizamin wahid. Ka lura da cewa waɗannan halittu duka tun lokacin da aka halicce su suna tafiya ne bisa tsari ɗaya, wa tartibin wahid, bisa tsari guda ɗaya, kulluha musakharatun bil qudra, dukkaninsu ƙudurar Ubangiji ɗaya ce take gudanar da su, mudabbaratun bil hikmati li masalihil khalqi kullihim, kuma ana gudanar da su Gaba ɗaya saboda maslaha ta maslahohi na halitta gaba ɗaya. Laysat maqsuratan ala maslahati ahadin duna ahad. Allah bai halicci sammai da ƙasa da rana da wata da riƙa gudanar da su saboda maslahar wani baban da wani, kowa da kowa yana morar wannan maslahar. Walan tara fiha khalalan wala tanaqudan, kuma tunda Allah ya yi su ba a taba ga wani tasgaro ko wani wato wani abu na nakasa tare da su ba, taba ganin wani tasgaro ko wani nakasa tare da su ba. Wala mu'aradatan fi adna tasarruf, ko a ga cewa sun samu karo da juna a cikin dukkan gudanar da su da Allah yake yi. Fa hal yutasawwar an yakuna zalika taqdira ilahaini rabbaini, shin zai yi a hankali a ce wannan duka gaba ɗaya a ce a ababen bauta guda biyu su suke gudanar da waɗannan abubuwa kuma abin su tafi a haka a cikin tsari? Ba zai yiwu ba. Saboda haka da Allah ce idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, wannan hujja ce Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayarwa akan cewa ba zai yiwu ba a ce akwai wani abun bauta ko wasu ababen bauta tare da shi. A maimakon Ubangiji subhanahu wata'ala ya kafa hujja akan ba shi da ɗa, tunda ita ce maganar da aka fara, mattakhadha Allahu min walad, ita ce maganar da Allah ya fara korewa, Allah bai riƙi ɗa ba. Sannan sai ya ce wa ma kana ma'ahu min ilah, ba shi da kuma wani abun bauta tare da shi. Sai ya kawo hujjar abu na biyu, shine ba shi da wani abun bauta tare da shi. Yace idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, bai kawo maganar a ‘ya'ya ba, wanda su ne maganar da aka fara yi. To saboda me? Saboda in aka kore dukkan wani abun bauta aka tabbatar da abun bauta ɗaya, an kore ‘ya'ya. Saboda idan da akwai ‘ya'ya to za su zama su ma abun bauta ne. Qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin, kace in har Allah yana da ɗa to ni ne farkon masu bautar ɗan, dan shi ma zai zama Allah ne kenan. To saboda haka in har an kore samuwar wani abun bauta tare da Allah, to wannan yana nuna Allah subhanahu wataala bai da ɗa, tunda da yana da ɗa da shi ma ya zama abokin tarayya, abokin bauta tare da Allah. Kuma abin ne sananne cewa galibi shi ɗa yakan so ya gaji ubansa, ya zama yana da wani abu na wani wato wata ɗaukaka ko wani iko da ubansa yake da shi, shi ma yana da shi, ko da uban yana nan. Wanda yake ɗan gwamna shi ma so ke duk inda ya je ya nuna ikonsa, shi ɗan gwamna ne ko ɗan shugaban ƙasa ne ko ɗan kaza ne, ba zai haƙura ya ce sai bayan ba gwamnan ba. In ya zama ba gwamnan shi ma ba shi. Saboda haka a lokaci guda shi ma zai riƙa nuna isarsa inda duk ya je. To haka nan da a ce Allah yana da ɗa, to shi ma duk inda ɗan ya je zai nuna shi fa wani ɓangare ne na Allah, saboda haka shi ma wani ƙaramin Allah ne. To kaga ya zama abokin tarayya ga Allah. Shi yasa Ubangiji da ya tashi hujjar sai ya kawo hujjar da ta shafi kore abokin tarayya da shi, sai ce idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, sannan ce wala ala ba'dhum ala ba'd, kuma da sashin su yayi rinjaye akan sashi, wato da kowane abun bauta ya nemi ya rinjayi dan uwansa, ya kwaci abin da yake tare da shi ya hada da nasa, dan ya faɗaɗa masarautarsa, ya faɗaɗa ikonsa, kamar yadda aka sani a bisa ɗabi'ar waɗanda suke masu mulki. Ko yaushe so yake ga mulkin shi ya ƙara faɗaɗa, ya ƙara girma, ya ƙara yawa. Saboda haka ba zai haƙura da iya wanda yake da shi ba, zai yi ƙoƙarin ya ga ya gwada ƙwatar na waninsa don ya haɗa da nashi. To wannan duka zai kawo rikirkicewar halittar gaba ɗaya, ba za ta tafi ba. Wannan ayar da ayar da ta gabata a cikin suratul anbiya ita ce al-mutakallimun ahlul kalam suke kira da dalilut tamanu. Wannan dalilut tamanu shine ashhar ko aqwa dalilul mutakallimin ala wujud as-sani', ala ithbat as-sani'. Al-mutakallimun ahlul kalam suna amfani da hankali ne kawai wajen tabbatar da samuwar Allah subhanahu wataala. Suna ganin hujjojin hankali su ne hujjojin da za su iya ba da yaƙini tabbaci akan cewa akwai Allah. Amma hujjoji waɗanda suke na Alƙur'ani ba za su iya, sai dai su zama hujja ce kawai iqna'iyya, suna kiransa burhan ne.
Burhan hujja ce wacce take iqna'iyya. Al-hujja al-burhaniyya ba ita ce hujja yaqiniya ba. Kawai ka kai abinda zaka kai abokin musu ko abokin jayayya, abinda zaka kai shi, ka kai shi kwano, ka sa yayi shiru, ya rasa abin faɗa. Wanda ita shine suke kira burhan. Kana tattaunawa da mutum ya faɗa ka faɗa, ka kawo hujja da za ta sa shi ya kasa faɗar komai, to wannan shi suke cewa burhan. Ita ce hujja iqna'iyya. To wannan ba shine yaqini ba, ba shine yaqin ba. Zai iya yiwa a samu wani abun da zai kayar da wannan hujjar nan gaba, amma yanzu abokin jayayyar ka ka kai shi bango, ba da ta cewa. To suna cewa hujjoji na hankali su ne za su bayar da wannan, su ne suke da qat'iyya, su za su bayar da tabbas cewa eh, wannan hujja ce ta yankan shakku. Amma hujjoji na alqur'ani, na ayoyin alqur'ani, hujja ne burhaniya ne kawai, iqna'iyya ce. To duka hujjojin da suke amfani da su, salon hujjoji daban-daban, irin su dalilul a'rab, dalilul tarkib, dalilul takhsis, dalilul tamanu, wannan shine aqwa dalil a gurin su, shine mafi ƙarfin dalili da suke hujja da shi, kuma shine wanda suka danganta shi da wani abu na alqur'ani, har ya zama na akwai aya ta alqur'ani da za a iya cewa tana ishara zuwa ga wannan dalili. Dalilin kuma yadda yake shine, idan da za a kaddara cewa akwai wani abun bauta ko akwai wani mahalicci, dan magana da suke ba maganar bauta suke, maganar samuwar Allah ne da samuwar duniya ko kuma sauran fararru, saboda gaba ɗaya ba sa magana akan kaɗaita Allah a janibin bauta masa. Ahlul kalam magana su kawai isbatu sani'i, a tabbatar da akwai Allah, akwai mahalicci wanda shi ya samar da sama da ƙasa da abin da duk ake gani fararre, shi ya samar da shi. Wanda shi ne ya fi damun su a cikin duka abin da suke kawowa na hujjoji. To suna cewa idan da akwai wani wato wajibul wujud, wajibul wujud wanda shi ne suke nufi Allah, akwai shi, akwai wani kuma tare da shi, to abin da zai faru, ko dai ya zama wato idan ya zama na kowannensu yana da wata buƙata, kowannensu yana da muradi, tunda ba za a samu Ubangiji Allah kuma ba shi da wani muradinsa ba, ba shi da wani abin da yake nufi zai aikata. Idan ɗaya yana son misali ya kashe Zaidu minan nas, ɗaya kuma yana son ya raya shi, ko kuma wani jiki ne, wani abu ne guda ɗaya, ɗaya yake son ya motsa abin, ɗaya kuma yake son abin ya zauna a kai ya motsa. Kowa yana da muradinsa. To kaga dai ko dai wato ɗaya, wato dukansu muradinsu ya tabbata, kaga wannan mustahil ne. Mustahil ne a ce abu guda ɗaya yana motsi kuma baya motsi, ba zai yiwu ba. Ko dai baya motsi ko yana motsi, ɗaya baya son ya ga yana motsi, ɗaya kuma yana son ya ga yana motsi, a ce kuma dukansu muradinsu ya tabbata akan wannan abun, ba zai yiwu ba. Ko kuma kowannensu ya rasa, kowannensu ya rasa, shi mai so ya motsa ya rasa motsawar, shi mai so ya ƙi motsawar shi ma ya rasa, kaga wannan shi ma ba zai yiwu ba. Domin addiddani la yajtami'ani wala abin nan la yartafi'ani kilayhima naqidani, ba za su koru gaba ɗayan su ba, dole da ƙidi ɗaya ya zauna, ko dai a samu yana motsi ko baya motsi, amma ya samu yana motsi baya motsi kuma baya yana motsi ko baya motsi a lokaci ɗaya ba zai yiwu ba. To idan ya zanto dukansu sun kasa samun muradinsu, kaga ba cikinsu ba Allah kenan, tunda kowa ya gaza, Allah kuma bai kamata ya gaza ba. In dai kowannen su ya kasa samun abin da yake so, kaga Allah ya gaza kenan. Ko kuma a'a, ɗaya yayi nasara ya zama na muradin sa ya tabbata, na ɗaya bai tabbata ba, to kaga shi wanda muradin sa ya tabbata din shi zai zama shine Allah kenan. To kuma anan ai su suna cewa akwai wani Allah, kaga maganar tasu ba za ta yi ba a ce kuma ɗaya muradin sa ya tabbata ɗaya bai tabbata ba. To saboda haka babu abin da za su yi illa su yarda cewa abin bautar ɗaya ne, ko abin nan Allah ɗin ɗaya ne. Wannan shi kaɗai ne zai sa su fita daga wannan ma'asik ɗin. Duk da cewa wasu daga cikin ahlul kalam, tunda shi wannan dalilin tamanu kamar yadda muka ce a gurin mutakallimun shine aqwa, shine mafi ƙarfin dalili da suke kafa hujja da shi kan samuwar Allah.
To amma duk da haka wasu daga cikin ahlul kalam din sun ce wannan dalilin yana da rauni, ba su yarda da shi ba, kamar Abu Hashim al-Mu'tazili, shi gaba ɗaya ma cewa al-adilla aqliya duk gaba ɗaya ba su da suna da rauni, ba su da ƙarfi, al-adilla sab'iyya sun fi, duk da cewa ba Mu'tazili ne. Akwai wani ibn Samarqandi, shi ma ya tafi akan cewa wannan dalilin tamanu yana da wani littafi as-sahaiful ilahiyya, shi ma ya kore cewa wannan dalili da za a yi hujja da shi mai rauni ne. Haka nan al-Ghazali wani lokaci ya hujja da shi, wani lokaci kuma ya ce mai rauni ne shi wannan dalili na dalilin tamanu. Haka nan al-Amidi yana da wani littafi na ilmul kalam, sunan shi Abkarul Afkar fi Usuluddin. To shi ma a ciki ya ragargaji wannan dalilin tamanu din, ya ragargaje shi. Haka nan at-Taftazani mai littafin Sharhul Mawaqif na al-Iji, shi ma ya rusa wannan dalili, duk da cewa shine mafi ƙarfin dalili a gurin ahlul kalam al-mutakallimun, kuma yawancin su sun yarda da shi, amma an samu wasu daga cikin su sun ja da wannan, kamar al-Taftazani da ya rushe shi, wani da ya zo al-Kirmani al-Hanafi da ya zo shi sai ya yi raddi ga Taftazani har ya kafirta shi ma, ya ce tunda bai yarda da wannan dalili ba ya kafirta. Hujjarsa kuma shine akwai wani Abul Mu'in An-Nasafi ya kafirta Abu Hashim al-Mu'tazili, to saboda haka shi ma tunda wancan abin da ya faɗa ya zama kafiri, kai ma shi kake faɗa, to kai shikenan kai ma ka zama kamar sa. Ash-shahid a nan, al-Amidi da suka kawo waɗannan faradiyat guda uku, ko dai buƙatar su duka ta ci, ko su rasa duka, ko ta ɗaya ta tabbata, su ne dai guda uku. Ko dai buƙatar su su duka biyun ta samu, wanda ba zai yi ba a hankali, a ce ga abu mai rai matacce, ba zai yi ba, sai ko matacce ko mai rai. Buƙatar su duka ta tabbata ba zai yi ba, kowanne ya rasa buƙatarsa shi ma ba zai yi ba. In kuma har haka ta yi, to dukkaninsu ba Allah ba ne. Ta ɗaya ta tabbata, ta ɗaya ba ta tabbata ba, to wanda ta tabbatan ya zama shine Allah, ko kuma kuna cewa akwai wani Allah, kaga ashe dole ku yarda Allah ɗaya ne. To shine al-Amidi ya ce a akwai iftirad na uku na huɗu wanda ba su haɗe shi ba, ta yi su haɗa kai su samu sulhu tsakanin su, ko ba an ce duniya da sama da ƙasan in kowa zai zama wannan Allah ne na ɓangaren, wannan Allah ne na nan ɓangaren, duniya za ta lalace ba? Ce to ai ba sai su haɗa kai ba, sai haɗin gwiwa su samu ittifaki, su yi sulhu a tsakaninsu. Ya ce to wannan zai yiwu shi a gurinsa. Ya ce kaga ashe kenan waɗancan faradiyat uku ba su kenan ba. To shine nan shi ma Ibnu Taymiyya ya bi ta kansa, ya ce masa a'a, in dai har aka tsaya aka dawo sulhu, to an samu rauni kuma, wanda kuma ba zai yi ba a ce Allah ya yi rauni. In Allah ya aka ce wannan Allah ne kuma ya rauni, to ba Allah din ba ne. Saboda haka in har suka dawo suka haɗa kai, to ba zai yiwu ba, dole ɗaya ya yi rauni ya nemi a yi sulhu da ɗaya, ya nemi sulhu da ɗaya. In kuma har ya yi rauni zai nemi sulhu da ɗaya, to ɗayan kuma sai ya nuna masa isarsa. Kaga an dawo wala ala ba'dhum ala ba'd. Saboda haka ba za ta taɓa yiwuwa duniya ta zauna lafiya ba a ce ababen bauta guda biyu ne ko sama da biyu, kamar yadda suke cewa suna da yawa. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wannan sha idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd. Da kowanne ya tafi da abin da ya halitta, ya ware halittunsa, ya ce wannan su ne nawa, kai ma ka tafi da naka. Ya zanto yana da iko, yana da iko da nashi ne kadai, baya da iko da na wancan, shi ma wancan bai da iko da na wannan. In kuma aka samu haka, to dukansu sun zama ba Allah ba. Duk sanda ya zama akwai wani abin da baka da iko da shi, to ya zama ba kai ba Allah ba ne. Kaga a nan ba za su zama alloli ba. In dai har kowa la zahaba kullu ilahin bima khalaq, to ba za su zama alloli ba, tunda ya zanto kai iya wanda kake da shi kake da iko a kansa, amma kana ji kana gani wancan baka da iko a kansa. Shi kuma Ubangiji fa'alu ne lima yurid, duk abin da ya ga dama yake yi. Yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi, Yana hukuncinsa da yadda yake so, ba mai cewa dan me. To amma idan har aka ce shi wannan Allah ne amma bai da iko akan waɗancan, to ya zama ba Allah din ba. Shi yasa Allah ce wala ala ba'dhum la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd. Yayin da kuma ya zanto kowa ya tafi da tashi halittar, to a wajen halittar ma kawai ai za a iya ta samun tafawuk, wani halittar sa tafi ta wani inganci. Kamar yadda muke ganin kamfanoni da suke yin waya ko suke yin mota ko suke yin jirgi, mu bambanta da magana jirgi. Jirgi in baka yi shi mai kyau ba za a shiga hatsari. Mu ɗauka dai kan mai misali da jirgi, na san ko shi din akwai wanda ya fi wani, wataƙila akwai wanda zai daɗe yan ana morarsa, akwai wanda kuma zai daɗe ba. To yadda dai muka sani cewa kamfanoni da suke kera abubuwa sun sha bamban, a ce wannan kamfanin Japan ne, wannan kamfanin Germany ne, wannan na Korea ne, wannan China ne, wannan ce made in Nigeria. To kowanne kaga akwai wato level ɗin matakin ingancin abin da yake kerawa. To haka nan in aka ce allolin daban-daban, kowa ya keɓanta da abin da ya halitta, dole ne wani zai fi wani ƙwarewa a wajen halittarsa, zai ba wa halittarsa wasu khasa'is, wasu dababbaki da wancan ba zai iya ba wa nashi halittar ba. To idan aka samu wannan, kaga babu shakka shi wannan da halittarsa tafi inganci yana sama da wancan. To ku wanda yana sama da shi, to ba zai ƙyale shi ba kuma, sai ya nuna masa isa. Kamar yadda muke gani a rayuwar duniya ta ɗan adam, duk ƙasar da ta suke da ƙarfi to za ta yi ƙoƙari sai ta nuna wa ƙasashen da suke ƙasa da ita fin ƙarfi, ta sa musu wasu dokoki dole su bi, suna so ko ba sa so. Kamar yadda yanzu ƙasashen yamma, ko mu ce ƙasar Amerika, take sa wa ƙasashen duniya har ma da na yamman gaba ɗaya, take jujjuya tattalin arzikin duniya yadda take so. Ta ga dama ta ƙaƙaba ma wata ƙasa takunkumi, ta ga dama ta ɗauke, ta ga dama ta baka bashi, ta zuba maka ruwa akan bashin ka kasa biya. Ta ga dama ta yaƙi ƙasar da take so, ta ƙwace mulkin ta ba wasu, kamar yadda ta yi a Iraki misali. Ta ga dama ta ɗaure ma wasu gindisi ta zalunci, kamar yadda take yi wa Isra'ila a yanzu, take ta zaluntar. To haka zai faru in ya zamana akwai wanda yake shine mafi ƙarfi, to ba zai tsaya iya ƙarfinsa ba kuma ya bar kowa da ‘yancinsa, a'a, wala ala ba'dhum ala ba'd. To idan ya zanto halitta irin tamu ta ɗan adam ba za a samu istiqrari ba yadda ake so, idan wasu suka samu ɗagawa, suka samu isa, suka samu mulki, to ina ga a ce mahalittan duniya ba ɗaya ba ne gaba ɗaya, ita duniyar wasu alloli ne suke jujjuya ta. To shi ne Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan. Shi yasa a cikin littafin As-Sawa'iqul Mursala da Ibn al-Qayyim yake cewa fata'ammal hadha al-burhan al-bahir bi hadha al-lafz al-wajiz al-bayyin. Wato a nan abin da zan nuna wa ƴan uwa bambanci tsakanin ayar Allah subhanahu wata'ala law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata da kuma burhanut tamanu da waɗancan suke faɗa, suke magana akan sa. Shi Allah subhanahu wataala yana kafa hujja ne akan uluhiyarsa, ba akan rububiyarsa. Yana kafa hujja ne da waɗannan ayoyin da waɗannan maganganu akan uluhiyya, tauhidul ibada, cewa shi kadai ya cancanta a bauta masa. Shi yasa ya ce law kana ma'ahu idhan la zahaba kullu ilahin ilahin bima khalaq. Saboda haka shi yana tabbatar da uluhiyya ne, bauta, shi kadai ya cancanta a bauta masa. Babu abin da rayuwa gaba ɗaya ba za ta samu istiqama ba idan ya zanto za a bauta ma wani ba Allah ba. Shine ma'anar law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da zai zama waɗannan ababen da ake bautawa sun cancanci bauta a bauta musu bayan Allah subhanahu wataala, to da rayuwa ba za ta yi ba, sama da ƙasa za su lalace. Saboda haka shi Ubangiji yana kafa hujja ne da wannan akan isbat tauhidul uluhiyya, ba tauhidul rububiyya ba. Tauhidul rububiyya wani abu ne da yake cikin fidira. Shi yasa za mu ga a wani guri Allah subhanahu wa cikin suratul Isra, walau kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna, da a ce tare da Allah akwai wasu ababen bauta kamar yadda suke cewa. Abinda kafirai suke cewa akwai wasu ababen bauta da ake iya tarayya da Allah da su cikin bauta, amma ba rububiyya ba. An fahimta?
Ba cikin su ba sa ba wani cikin su da yake cewa akwai wani wani wanda ya halitta ba Allah ba. Ayoyin da muka karanta duk sun tabbatar mana da haka, da wasu ayoyi, wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Saboda haka dukkanin su ba sa cewa akwai wasu ababan, akwai wasu abin nan masu halitta bayan Allah. Shi kuma Allah cewa qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna. Ma yaquluna shine cewa akwai ababan bauta tare da Allah. Sai Allah ce idan lam taghaw ila dhil arshi sabila, da sun nemi hanyar kusanci, samun kusanci zuwa ga lam taghaw ila dhil arshi sabila, da sun nemi hanyar samun kusanci zuwa ga ma'abocin al'arshi. Wato da a ce ma kamar yadda kuke faɗa waɗannan ababen bauta ne, da su ma Allah za su bauta. Don haka dan me za ku bauta musu? Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Waɗannan da kuke bautawa su ma neman kusanci suke yi zuwa ga Allah. Shi yasa a nan Ubangiji ya ce labtagau ila ila ila, aka yi amfani da kalmar ila, ba yi amfani da kalmar ala ba. Da ala aka ce shine zai zama rinjaye, kamar yadda wasu ke cewa labtagau ila dhil arshi sabila, da sun nemi su kwaci ikon wanda yake da al'arshi. A'a, da haka ne ala dhil arshi sabila za a ce, ba ila ba. Fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna, fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana tabbatar da cewa abun bauta guda ɗaya ne, kuma shi ne abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake tabbatarwa a cikin waɗannan ayoyi. Shi ne Ibn al-Qayyim yake cewa fata'ammal hadha al-burhan al-bahir bi hadha al-lafz al-wajiz al-bayyin, kai la'akari da wannan hujja mai ƙarfi wacce ta zo da wannan takaitaccen lafazi kuma wanda yake a bayyane. Fa innal ilaha al-haqq la budda an yakuna khaliqan fa'ilan. Mahalicci na gaskiya ko kuma abin bauta na gaskiya dole ne ya zamo mahalicci kuma wanda yake sarrafa komai da komai. Yusilu ila abdihi nafa, shine wanda zai sadar da amfani ga bawansa, wa yadfa'u anhu ad-durra, ya kawar da cutarwa ga bawansa. Falau kana ma'ahu subhanahu ilahun lakana lahu khalqun wa fi'lun. Da akwai wani abin bauta tare da Allah, da shi ma ya zanto yana da wato halittarsa kuma yana da tasarrufinsa. Wa hina idhin fala yarda bi sharikati al-ilahi al-akhar ma'ahu. Da a ce kuma akwai wani abin bauta tare da Allah, to da ba zai so ya samu abokin tarayya ba. Bal in qadara ala qahrihi wa tafarrudihi bil ilahiyyati dunahu fa'ala. Da zarar ya samu ikon da zai iya ƙwace wato allantakar, to da sai yayi. Wa in lam yaqdir ala zalika in farada bi khalqihi, in kuma ya kasa kwatar ta dan uwansa, wani abun bauta dan uwansa, to sai ya je ya keɓanta da nashi. Wa dhahaba bihi kama yanfaridu mulukud dunya an ba'dihim ba'dan bi mamalikihim, kamar yadda masu sarautar duniya kowa yake jan masarautarsa ya riƙe shi kadai. Idza lam yaqdir al-munfaridu ala qahri al-akhar, idan ba zai iya kwatar ta dan uwansa ba, wal uluwi alaihi, ya ci galaba akan sa. Fala budda min ahadi hadhihi al-umuri, dole ne a samu ɗaya daga cikin abubuwan nan uku. Imma an yadhhaba kullu ilahin bi khalqihi wa sultanihi, ko dai kowanne abun bauta ya ja halittarsa da ikonsa, wa imma an ya'luwa ba'dhum ala ba'd, ko kuma kowanne yayi ƙoƙarin yadda zai murkushe dan uwansa, wa imma an yakuna kulluhum tahta qahri ilahin wahid, ko kuma dukkaninsu su zama ƙarƙashin mulkin wani abun bauta wato guda ɗaya a ƙarƙashin galabarsa, ya tasarrafu fihim wa la yatasarrafuna fihi, da zai riƙa jujjuya su yadda ya ga dama, su ba za su iya yi ba. Wa yamtani'u min hukmihi wa yamtani'u min hukmihim alayhi wa la yamtani'una min hukmihi alayhi, da zanto ba za su iya taba shi ba, amma shi zai iya taba su, zai iya hukunta su. Fa yakunu wahdahu huwa al-ilahu al-haq, sai zama huwa wahdahu al-ilah al-haq, shine Allah na gaskiya. Wa humul abidu al-marbubuna al-maqhuruna, su kuma su zama bayi waɗanda suke ƙarƙashin sa. To duk wannan yana nuna maka cewa Allah ɗaya ne. Yadda duniya take tafiya a tsari tun lokacin da Allah ya halicce ta har zuwa yanzu ba a samu tangarɗa ba, wannan yana nuna cewa mai gudanar da ita ɗaya ne, shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya ce subhanallahi amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke sifanta shi da ci da cewa yana da 'ya'ya ko yana da abokan tarayya.
Ko kuma yana da gajiya wanda ba zai iya tayar da matacce bayan mutuwa ba. Allah ya tsarkaka daga wannan abin da suke sifanta shi da shi. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.